A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A kimiyyance ko a turance idan aka ce jaundice, abin da ake nufi shi ne wannan matsala da ɗan adam kan samu wanda Bahaushe kan ce shawara. Kusan dai sunan da matsalar ta fi shahara da shi kenan a Hausa, kuma ma'anar shi shi ne jikin mutum ya kaɗa ya yi kore ko tsanwa ko ya yi ɗorowa, kalan da ake ce ma yellow ko green a turance. Shi asali ake ce ma jaundice ko shawara. Zai yiwu jiki ne gaba ɗaya idan abin ya yi yawa, ko kuma idanu kaɗai ko ɓangare na huska kaɗai. Yawanci yana farawa daga nan ne, idan baya da yawa za a ga idanu sun kaɗa sun yi yellow ko ɗorowa ko kore ko tsanwa. Idan abun ya ci gaba shi ne har zai iya saukowa ya shafi huska gaba ɗaya, har ya iya shafan jiki duka, har ta kai ga kila ya kai tafukan hannaye da ƙafafu. A gurguje kenan. Matsala ce da tana iya aukuwa a kowa, tana iya faruwa a babba, tana iya faruwa a yara. To amma za mu taƙaice bayani a yanzu kan shawara ko jaundice waɗanda yara ke yi, musamman za mu taƙaice bayanin kan waɗanda jinjirai ke yi, saboda abu ne mai muhimmanci sosai. Kusan dai jaundice da ya fi muhimmanci kenan, duk da sauran ma dai suna da abubuwan da ka jaza su, kuma suna da matsaloli da za su iya haifarwa. To amma dai wannan gaskiya na jinjirai abu ne da akwai aukuwar shi sosai a al'umma, kuma abu ne da kusan ba a maida hankali sosai kan shi ba. Saboda haka ina ganin za mu taƙaita bayanin, wani lokaci idan Allah ya ba mu dama sai mu taɓa sauran. Cutar shawara ko jaundice a jariri, abubuwan da ka iya jaza su suna da yawa, abubuwan da ka iya jaza ta suna da yawa. Abu na farko shi ne idan akwai matsala ta ƙwayoyin cuta da suka samu shiga cikin jikin jinjiri ko jinjira, abin da a kimiyyance ake ce ma sepsis ko kuma infection. Ma'ana ƙwayoyin cuta mafi ƙaranta wanda ba mu iya gani da idanunmu, wanda akan kira ko bacteria ko virus da sauransu, idan suka shiga cikin jinin jinjiri ko jinjira, to suna iya jaza a samu wannan matsala ta shawara, saboda sukan sa ƙwayoyin halittar ɗan adam mafi ƙaranta wanda ake ce ma cells, akwai ja na cikin jini wanda ke ba jini kalar shi ja. To wannan cells jajaye suna iya samun matsala sai su faffashe saboda sanadin samuwar wannan ƙwayoyin cuta a cikin jikin yaro. Abu na kusan kan gaba kenan a wannan yanki namu da ka iya jaza wannan matsala ta shawara. Sai abu na biyu wanda shi ma yana aukuwa sosai shi ne idan akwai matsalar rashin jituwa tsakanin yanayin jinin yaro da yanayin jinin mahaifiya. Akan samu bambancin kalan jini, bambancin da kila ba za a samu jituwa tsakani ba. Idan za mu tuna, za mu ji ana kakkasa jinin ɗan adam kala-kala, ana cewa akwai kashi na O, akwai kashi na A, wato na A kenan, akwai kashi na B, akwai kashi na AB, wato A da B kenan haɗe. Sannan akwai kuma wani yanayin nau'i na yanda ake kasa jinin da ake ce ma ko positive ko negative, wato mai alamar tari kenan ko mai alamar ragewa. To idan aka samu bambancin jini, musamman idan mahaifiya ta kasance tana da nau'in jini na O, sai jinjirinta ko jinjirarta kuma ya kasance ko ta kasance ya samo ko ta samo nau'i na A ko na AB ko kuma na B. To akan iya samun rashin jituwa, sai ya kasance an samu matsala a cikin jinin jinjiri ko jinjira, sai wannan matsala ta jaundice ta faru. Ko kuma idan mahaifiya na da negative, sai shi kuma jinjiri ko jinjira sai ya zo da ko ta zo da nau'i na positive, to wannan ma sai a samu rashin jituwa, sai a samu matsala wanda zai iya haifar da wannan matsala ta shawara ko ta jaundice. To a duk ciki gaskiya wanda ya fi ba da matsala, wanda mu ya fi damun mu sosai, shi ne idan aka samu bambancin jinin, Musamman idan mahaifiya ta kasance tana da negative, jinjiri na da positive. To wannan matsala ce babba saboda yanayin faruwar jaundice ɗin yakan zo da tsanani kuma yana tashi dandanan kafin a yi wani abu ana iya samun matsala ko ƙwaƙwalwar yaro ta samu matsala ko kuma wata matsala ta daban. To waɗannan su ne dai abubuwa mafi girma da suka fi faruwa, amma akwai abu da yawa da ka iya jaza wannan jaundice ɗin. Wata matsala da ake ce ma G6PD deficiency, wata sinadara ko wani sinadari ne na halitta da muke da shi a cikin jini, to wasu akan haife su da ƙarancin wannan sinadarin. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda ba a ban tsammanin akwai muhimmanci mu ambace su a nan, amma dai akwai abubuwa da yawa da ka iya jaza wannan matsala. Na'am. Alama ta farko da ke nuna aukuwar wannan matsala ta jaundice a jarirai ita ce rikiɗar kalan jiki ko kaɗawar kalan jiki ya koma yellow. Kuma wuri na farko yawanci da ake lura shi ne huska, saboda ai duk mun san ana lulluɓe yaro, jarirai dama lulluɓe su ake, a sa hula da riga da wando da safa da komi. Saboda haka kusan huskar ita ke waje, kuma wani ikon Allah dama daga nan take farawa. Saboda haka idan za a gani a huskar za a fara gani. Saboda haka alama mafi girma wanda ya kamata duk mu sani ita ce wannan rikiɗan kalan jiki, musamman rikiɗan idanu, ɓangaren ido da yake fari sai a ga ya kaɗa ya koma yellow ɗorawa ko kuma ya koma tsanwa green. To idan muka ga haka to lallai akwai jaundice kenan ko shawara, ya kamata a yi sauri a je asibiti domin a ɗauki mataki na gaggawa a taimaki yaro kafin abin ya kai wani yanayi na tsanani da wataƙila ba za a iya taimaka mai ba. To alama dai da ta fi amfani kenan mu santa, kuma alama kenan da ke nuna cewa matsalar na nan. To akwai wasu abubuwan da ka iya faruwa wataƙila saboda abin da ke jaza matsalar, kamar zazzaɓi, ana iya jin jikin jinjiri ko jinjira ya yi zafi, ana iya ganin idanu suna ta fidda kwantsa, ana iya ganin wasu matsalolin kuma da ke nuna lallai ƙila akwai ƙwayar cuta a jikin jariri da ke jaza ko haifar da wannan matsala ta shawara ko ta jaundice. To wasu alamun su idan suka auku to lallai jaundice ɗin ko shawarar ya riga ya ba da matsala kenan. To waɗannan alamun su gaskiya ba a so har ta kai ga haka, an fi so a yi wani abu da wuri a asibiti kafin matsalar ta auku. Wannan alamu da ke nuna lallai an fara samun matsala, abu na farko da ya fi faruwa shi ne za a ga yaro ko yarinya, jariri ko jinjira, jikin ya yi yaushi, yawan kasala, har ta kai ga yaro bai iya tsotson nono, bai iya karɓan abincin shi, ma'ana nonon mahaifiya. To idan aka fara ganin haka to abin ya fara taɓa ƙwaƙwalwa kenan, ya kamata lallai a yi wani abu da sauri a gani idan za a iya ceto matsalar kafin ta yi nisa. Sai kuma matsalar kakkafewa ko zabura ko cire-cire, irin tsinka-tsinka ɗin nan da yara ke iya yi, ana iya ganin yaro yana ta yi, yana wurga hannu wani ɓangare na jiki, ko hannu ɗaya ko hannaye ko ƙafa ko ƙafafu, ko yana ta ɗan gatsine-gatsine da baki, ko yana ta ciza leɓɓa, ko yana ta ƙyafta ido, ko kuma wani ɓangare na huska ko wani jiki dai yana ta wani motsi wanda ba motsi ba ne na al'ada, ba motsi ba ne wanda mutum ke yi idan yana lafiya lau. To waɗannan alamu ne na cewa lallai akwai matsala, ko a ga yaro yana nema ya sandare, ko ya ɗaga wuyan shi ko bayan shi ya banƙare. To idan aka ga wannan to gaskiya abin ya riga ya fara taɓa ƙwaƙwalwa, ba a so ta kai ga haka. Sai ya sa yawanci abin da muke gaya ma mutane, kada a jira shi matsalar shawara ko jaundice ya nuna, gara a neme shi. Sai sa da an haifi yaro aƙalla dai sau biyu da safe da yamma a ringa duba idanun a tabbatar fari ne, bai kaɗa ya rikiɗe ya yi tsanwa ko ɗorawa ba. Na'am. Abin da ya kamata a yi shi ne a yi sauri a tafi asibiti, kuma asibiti babba wadda ke duk garin da muke, inda za a iya samun likitoci da sauran ma'aikatan lafiya waɗanda ke iya kula da wannan matsalai, kuma inda ke da kayan aikin da ke da wannan matsalai, da ke iya kula da wannan matsalai. Saboda yawanci abin da ake yi bayan allurai Akan sa yaro ko yarinya cikin wani haske ne, akwai wani haske, wata fitila mai ba da wani haske ko bula ko fari ko tsanwa wanda ake ce ma phototherapy. To fitila ce ta musamman wanda ba kowaɗanne asibitoci ke da ita ba. To lallai ya kamata a ce a inda za a je asibiti mafi kusa wanda ke da wannan. Ko da mu ba mu sani ba matsayinmu na ɗaiɗaikun al'umma, idan aka je to ma'aikatan lafiya haƙƙinsu ne su kuma su ce to wannan matsala ce iri ta kaza, to za mu tura ku asibiti kaza saboda nan ne za a iya yin wannan aiki. Da wannan fitila da ake amfani da ita, sannan kuma idan abin ya yi tsanani har canjin jini ana yi, sai a cire jinin jinjiri sai a sanya mai sabon jini wanda bai ɗauke da wannan sinadarin domin a cire sinadaran kafin abin ya kai ga ya taɓa ƙwaƙwalwa, saboda babban matsalar shi ne taɓa ƙwaƙwalwa. In ya lalata ƙwaƙwalwa kuma babu abin da za a iya yi idan matsalar ta riga ta auku. To in Allah ya yarda in aka yi ko dai hasken kaɗai ko kuma da canjin jinin, ya danganta da tsananin matsalar, in Allah ya yarda ana samun nasara, abin bai kai ga ya lalata ƙwaƙwalwa. Domin idan ƙwaƙwalwar ta taɓu shi ne za ku ga yaro idan Allah ya sa mai rayuwa ne ya rayu, lokacin da ya kamata wuyan shi ya fara zama sai a ga wuyan ya ƙi zama. Lokacin da zai zauna ya kasa zama. Lokacin da zai yi rarrafe ko ya tsayu ko ya yi tafiya ko ya yi magana ko ya yi wayau ko ya ringa gane dangi da sauransu dai, yanayi dai na ci gaba na ɗan adam na ɗabi'a wanda Allah ya tsara mu ya gina rayuwarmu a kanta, sai a ga yaro duk yana samun jinkiri. Idan ma abin ya tsanani wasu daga cikin waɗannan abubuwan sai ya kasance ma gaba ɗaya ba zai yi ba. Wani sai ya ta ci gaba da samun kakkafewa akai akai, wani ya ringa yoyon miyau, yana zub da miyau, a ga mutum da yana da matsala irin ta ƙwaƙwalwa ɗin nan waɗanda ake ce ma mutum na da ɗan kai wani lokaci. To irin wannan matsala ta shawara ko ta jaundice tana cikin abubuwa mafi girma da ke haifar da wannan matsalar. Saboda haka lallai a kiyaye wannan ‘yar kula da za a yi ta kwana ɗaya ko kwana 2 ko ‘yan kwanaki kaɗan, yawanci insha Allahu sai ku ga an kiyaye matsalar da za ta tsaya a jikin mutum na shekaru da yawa. To akwai wani abu da mutanenmu ka yi, wani lokaci rashin fahimta ne, wani lokaci kuma waɗanda ke da haƙƙin su faɗakar da mu da ba su faɗakar da mu ba, sai ake yawan yin shi domin ƙoƙarin yin maganin wannan matsalai. Abu biyu da mutane suka fi yi shi ne na farko a ba yaro ruwan glucose, wannan ruwa da ke ɗauke da siga, ko kuma a ba shi glucose ɗin haka nan, wannan abun na suga da mutane kan ba jarirai wanda ake ce ma glucose, ko kuma a ɗauki yaro a je a sa shi cikin rana da tsammanin cewa rana za ta yi maganin wannan matsala ta shawara ko ta jaundice. Saboda haka dai da glucose ɗin da sawa cikin hasken rana a kimiyyance ba a tabbatar da ɗaya daga ciki waɗannan biyun yana amfani ba idan aka samu wannan matsala ta shawara ko ta jaundice. Saboda haka mutane su kiyaye. Ba da glucose ɗin ba shi ne matsala ba, sawa cikin ranar ba ita ke matsala ba. Yin abin da ba zai yi amfani ba ciwon ya ci gaba, mu yi tsammanin muna magani alhali ba mu magani, shi ne matsalai. Saboda haka gaskiyar magana ba da wannan glucose ɗin ba shi ba ne taimako, sawa cikin rana ba shi ba ne taimako. Hasken rana nau'in abin da ake ce ma ultraviolet radiation, nau'in zafafawa na rana da ke kawowa ƙasa, bai da ƙarfin da zai narkar da wannan matsalai. To sai ya sa ake amfani da wannan haske wanda shi abin da ake samarwa a daidai inda jinjirin yake yana da ƙarfin da zai iya narkar da shawarar har ta kai ga ta ɓace ta narke, yaro ya fitar da ita insha Allahu. To a taƙaice kenan ina ganin wannan ya kamata mutane su sani domin a kiyaye. Abin da ya kamata a yi kawai shi ne a tafi asibiti. Allah sa mu dace.